Kun ji abin da na kaɗa muku. Dole da a wannan sai ka nemi abubuwa uku in za ka yi shi. Na farko, ka je ka nemi ilimi, ka yi karatu. Bayan karatu ya samu, ka tashi ka karantar da wa al'umma, in ji malam a farkon littafin da shi ya fara. Kaga yanzu kuma an kusa gama littafin. Sannan sai ce wa sabaru an azafihi, da yin haƙuri da cutar wanda za a maka a harkan. Ba sai da Allah ya gaya wa manzan Allah ya ce fasbir kama sabara me ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Ka yi haƙuri kamar yadda sauran manzanni suka yi haƙuri, Annabi Musa da Annabi Isa da sauransu. Kaf ɗinsu ba wanda ba a yi yunƙurin kashe shi ba. Allah ya ce ma manzan Allah ya ce wala tasta'jil lahum, ka daina ma mutanen ka gaggawa, tunanin cewa dole yanzu za su fahimci gaskiya. Har sai da Allah ya saukar da aya dan annabi wani lokaci in yayi wa'azi ba a karɓa ba, sai ya ji kamar ya kashe kanshi, sai ya ji kamar ya hau tsauni ya kifo ya fado ko ya mutu. Sai da Allah ya saukar mashi da ayar da ke cikin Suratul Kahfi, hankalin shi ya kwanta. Allah ya ce masa fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Yanzu kaman kana so ka kashe kanka saboda mutanen nan ba su yi imani da kai ba. Shirya ba a hannunka yake ba. Yasa nake faɗi ma jama'a, wasu da yawa idan mun yi karatu kwana biyu sai su ji karatun ya musu daɗi, ai ta san barka, ana kwamen, ana jin daɗi. Wani lokaci idan ta juyo kansu sai ka ji an ce mala ya kwafsa. Allah, sai ka gana mala ya kwafsa, mala ya kwafsa, mala ya kwafsa. Wani abu da kai gaskiya malam, wani ma daga zai gaya maka ya ce mutuncinka ya zube a fuska na. Saboda mu abin da muke faɗi yau, za mu iya yin wa'azi ka jiya ma daɗi ya yi daidai da ra'ayinka, wallahi kuma gobe idan an zo ba dole ba ne mu faɗa kuma ya daidai da ra'ayinka. Ta iya yiwa yau ka ji daɗi, gobe kuma a yi ta shafe ka, kuma ba shi zai hana a ci gaba ba. Ta iya yiwa gobe mu taɓo aƙidan wasu ka ji daɗi an taɓo na wasu, gobe aƙidan ka za a dira a kai, kuma dole ka yi haƙuri. Saboda yadda aka taɓa aƙidan wancan baka ji daɗi ba, ai ka ji daɗi, shi ma haka in an taɓa nashi ai ba daɗi yake ji ba. To menene za mu yi? Gaskiya kawai za mu gaya ma junanmu abubuwa. Saboda haka duk mutumin da yake sa ran cewa za mu faɗa abu waye dai da zo ne ya kira ni, ya kira ni a waya, yana daga cikin mabiya karatuttukanmu, wa yake cewa abubuwan da ya faru game da wannan baiwar Allah, wannan Rahama Sadau din. Wai malam, ina daga cikin masu bibiyan ka, gaskiya wasu abubuwan da kuke yi ina so in ba da shawara in za a ɗauka. Na ce faɗa. Wai shi bai kamata mu riƙa yin maganganu kan irin wa'annan 'yan duniyan ba a matsayinmu na malamai, kaza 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 zai iya shafan mutuncinmu. Kamar ya bi comment ɗin mutane a wasu karatuka da aka sake a wasu shafi, ya ce abubuwan da jama'a ke faɗi bai mai daɗi ba. Wasu suna ta zagi, wasu sun ce kuɗi aka bamu, kaza da kaza da kaza da kaza. Sai na ce mishi da farko duk waɗanda suke wannan abin, na farko dai ya ce ita wannan baiwa Allah da ita wannan abu tana da haƙƙi a kanmu a matsayinta na musulma ko ba ta da haƙƙi a kanmu? Ya ce tana da shi. Sannan na ce idan sannan tana daga cikin mutanen da take da mabiya dubbannai wanda suke koyi da ta a Najeriya ko ba ta daga ciki? Ya ce tana daga ciki. Ya ce kaga yanzu idan muka tsamo ta daga cikin batan da take ciki da bannan da take ciki, mun ceci wa'annan mutanen da suke manta ko mu cece su ba, da kuma halin tarbiyyarmu na yaranmu mun ceta ko mu ceta ba? Ya ce an ceta. Sannan na ce su galibi wa'anda suke wannan maganganun cewa kaza kaza malam bai kamata ba, bai kamata ba, su suna hange ne da abin da ya shafi san ransu da fahimtansu, mu kuma muna hange ne da abin da ya shafi Kur'ani da hadisin Annabi. Ya ce to yanzu nasu za mu bi ko na Allah da manzansa? Ya ce na Allah da manzansa. Ya ce baka da labarin Annabi ya ce kai sanadiyyar mutum ɗaya ya shiryu ya fi alheri a baka raƙuma guda 100 jajaye? Na ce yanzu zai iya yiwuwa ta yarda sanadin sakacinmu da mugayen lafuzanmu, wani riba na samu?
Sannan in ta yi ridda ta sanadina, kana ganin zan sha a wajen Allah? Ya ce ba za ka sha ba. Na ce yanzu idan Allah ya sa ta shiryu ta sanadina, kana ganin zan samu rahamar Allah ko zan samu? Ya ce za ka samu. Ya ce to, na ce mashi to ne kan kake ganin ya kamata in zaba? In batta ko kuma in ƙoƙarin nuna mata abin da ya kamata da ire-irenta. Kun fahimta? Daga ƙarshe ya fahimce ni. Ya ce ka rabu da mutane, su a kullum so suke ai abin da su ya shafi ra'ayinsu. Sannan mutum shi ba karatu ya je ba, sanda ka bi dare kai karatu kai research baya nan, sanda ka bi rana da sanyi kai karatu gaban malami bai nan. Dare ɗaya sai mutum ya tashi ya ce zai nuna maka abin da ya kamata kai. Kun fahimta? Sannan akwai mutanen da ana kausasa lafazi a kansu, akwai mutanen da ba a kausasa lafazi a kansu. Duk mutumin da ya nuna tsaurin kai, ya nuna shi ɗan iska ne, sannan a shirye yake ci gaba da aikata masha'an shi da izgili ma addini da jama addinin musulunci bakin fenti, da wannan ba irin mutanen da za a sauƙaƙa lafazi a kansu ba ne. Shi yasa irin wannan matsalolin da kuka ga ya taso, ai ba a kanta ne faro ba, akwai wanda mun kausasa lafazi a kansu, amma tun da kuka ga ita mun sauƙaƙa lafazi a kanta, ita ba ta yi irin sauran ba, tunda ta fito ta nuna nadamanta, ta ce a yafe mata. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, mahaifinsa fa ya wa'azi, amma mahaifin nasa ya ce la illam tantahi la arjumannaka wa hajurni me maliya, in baka daina mun wa'azin ba sai na jefa ka. Amma me ya faɗa masa? Ya ce kala salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, zan nema maka gafaran Ubangiji na. Duk mai da'awa ana so in za ka yi da'awa, wanda za ka ma da'awan kai masa da'awa da tausasa masa, tausayin cewa, domin irin wa'innan masu harka na abin tausayi ne, saboda hallakan da suka ɗauko ma kansu yana da yawa, rigima da suka ɗauko yana da yawa. To yanzu irin wa'innan da ba su san addini ba kwata-kwata, ba su ma fahimci addinin ba, kake sa ran zaka ce su yi abin da ya kamata? Awwalan ma tukunna su fahimci addinin. Yanzu fa wannan zamani ba zamani ne na kaushi da zafi ba, Allah zamani ne na bin mutane a hankali, kamar yadda su Usaimin da bin ba suka fara. Suka ce wannan zamanin da kuke ganin shi, wallahi zamani ne da mutane suka lalace da yawa, zamani ne da ya kamata a lallaba mutane, ba zamani ba ne da mutum zai hau mumbari ko teburin wa'azi yayi zafi. Wannan ba lokacin ba ne yanzu. Lokacin da ya kamata mutane ne a lallabe su, a lallashe su, sannan a nuna musu hanyar Ubangiji da hikima. Amma wallahi in kace za ka yi zafi, duk wanda ya hau dokar Allah ko waye shi, kace za ka kausa lafazi akan shi, akwai matsala. Wallahi gyaran ɓannan da zai haifar ya fi gyaran da zai kawo yawa. Yau na ga sanarwa cewa wai an za ta fita, za ta bar ƙasan, 'yan sanda sun tare ta, sun juyo da ita. Na san wanda ya yi wannan abu, sai na ɗaga waya sai na kira shi. Shi wanda ya sa aka hana ta fitan, sannan ya sa aka 'yan sanda su yi arrestin nata. Na ɗaga waya sai na kira shi. Ina ganin labarin kawai sai na ɗaga waya sai na kira shi. Sai na ji wayan busy, daga baya sai kira ni. Yana kira na da ya ji murya na ya ce akara maka lawo, na san labarin da zaka faɗa, zaka ga kaman na sa an kama wannan baiwa Allah ko. Na ce eh, ya maka abin da ya kawo ni ke. Ya ce malam kuna tausasa mu, da kun bari mu yi maganin ta. Na ce a'a. Na ci gaba da tausasa shi, saboda shi ya ce ko kuɗin shi zai ƙare ne kakaf ya koma zero naira sai ya yi magani yarinyar nan. To ala ayi hal, di yadda za mu yi mu fahimtar da mutane ta kowace irin hanya, wallahi mu yi, saboda muna yin abin da bayan mutuwa mu zai zama mai akwai natija ne. Bayan abin da za mu yi jama'a su yaba ba, sannan bayan mutuwa mu abubuwa su zo su tatta da kura. Kun fahimta? To wannan abubuwa da ya faru da waye-waye ya ce zai kai ta kotu, a wayan da muke da shi da suke nan za su shiga kotu waye waye waye. Na ce ban hana ka kai ta kotu ba, amma ya zama duk abin da za ku hukunta a kanta ya zama tahaziri ne da kuma neman ta ƙara tabbatar da tubanta, ba za ta sake aikata irin wannan abin da ya ja manzon Allah batanci ba. Iyaka abin da na faɗa mishi kenan. Ya ce to malam ba komai, da yadda aka yi da zan kira ka. Na ce ba matsala. Saboda irin wannan Abubuwan da ya taso, wallahi malamai sai mu yi taka tsantsan. Harkan da'a wannan yana da wahala. Abubuwa da mutane suke ta yi da yawa da yawa. Wasu suna nan sun kafa sun tsare. Ai malam ya ce kaza, a muna goyon bayanta, muna kaza, muna kaza, muna kaza. Sakonni ne muke ta fitarwa, kuma sakonnin ta shafe ka ko ta shafe, kuma duk wanda ya san ni ya san duk abin da nake faɗa ma wannan mutanen kan abin da suke, wallahi yana tasiri. Domin tasirin kowa ya gani ai. Shi wancan rigimar da ya faro da shi wancan shekara ɗaya da ya wuce, rigimar da ya faro da shi wancan jarumin fin ɗin da ya ce zai yayi, ai bai yi ba har yau. Hasarar da yake nan bai yi shi ba. Wanda da an ƙyale shi, rigimar da za a yi wannan fin ɗin, ɓata tarbiyyar da zai fito, ai sai kun sha mamaki. Amma da aka muka fito muka faɗa, faɗan yayi amfani ko bai ba? Yayi. Har yau fin ɗin da ba su yi ba kenan. Kuma kaf ɗinsu na san suna shakka ai. Wani ya fito ya ce zai wani abu, suna shakka. A bisa da kowa zai fito ya abin da ya ga dama, saboda malamai sun koma gefe wa ba ruwansu da abin da ya shafi mutanen da ba su san cewa nan ne inda matsala yake ba. Allah ya kyauta. Da haka wannan shine malam sai ya ce wal farqu bainar rasul wan nabi, da rabewa tsakanin manzo da annabi, kama ya qulu.